Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau zan yi bayani akan Black Friday AliExpress. Kamar yadda nake gani, akwai wanda na yi magana akan TikTok, na ɗan yi takaitaccen magana, sai wasu suke min magana wai bai kamata a ce ina musulmi ina kiran sunan shi da Black Friday ba, kamar yadda wasu suke faɗa. To wannan dai fahimta ne, ni a iya nawa fahimtan na ga ba wani abu bane dan dai tunda ana kiran shi haka a ko ina ana yi. To koma dai menene, idan kai ma kana da irin wannan abun, ka mun uzuri kawai ka fahimci abin da zan faɗa, ba wai dan na ce Black Friday ɗin ka kalli wannan ba. Kafin mu fara bidiyon, ina so na amfani da wannan daman na domin tunatar da mutane wanda bai mana subscribing ba ya daure ya daure mana subscribing, domin ya zamana da zarar mun ɗaura wasu bidiyoyi a kowane lokaci ya kasance kai ne kana daga cikin wanda zaka fara samun wannan bidiyon ko kuma dai makamancin haka. Sannan kuma idan baka following ɗinmu ba a TikTok ko kuma Facebook, ka je ka yi following ɗinmu Umar Top TV. Idan baka yi following ɗinmu ba a Telegram, ka je akwai link a ƙasan wannan bidiyo, ka duba za ka gani, sai ka yi following ɗinmu domin ya kasance kana tare da mu a kowane lokaci. Sannan kafin dai, ba sai na cika ku da surutu ba, ban san bidiyon yayi tsayi ko kaɗan. To yanzu dai kawai ga wannan shine AliExpress kamar yadda kuke ganin shi a nan. Gashi nan na yi circle ɗin shi, ga arrow na ja a kan shi. Kamar yadda kuke gani shine AliExpress. To sai na shiga cikin shi. Kamar yadda kuke gani, idan na shiga cikin shi, gashi nan yana buɗewa. Na so na yi bidiyon ma tun da wuri saboda kafin a ce an gama Black Friday ɗin ko kuma yayi yawa. To yanzu dai saura kwana 2 da awa 14 da wani abu, kusan dai kwana 3 kenan. Kun ga nan suna min tallan shi. To yanzu idan kana so ka sai kaya a wannan Black Friday ɗin, kun ga nan wajen, kamar yadda kuke ganin wayannan gasu nan a yadda na ja su, bari na ɗan ba ku misalin abin da nake nufi. Kun ga yanzu kamar nan wajen haka, nan wajen da na saka musu arrow nan, to kai waɗanda suke sayar da kayayyakin su ne. Ga shi, bari na ja wannan. Kun ga kamar wannan sauƙin da ya bayar a wannan abin da yake sayarwa 54%. Wannan kuma gashi a na biyun nan, wannan da wannan yake kai ya ba da 53. Ga kuma wannan ɗin nan gashi nan ina ja ya ba da 60, wannan 62%. Ga wannan ya wannan abin ya ba da 37, wannan a wannan ya ba da 56. Ga wannan nan, wannan ɗin nan shi kuma ya ba da 59. Ga wannan shi kuma ya ba da 59 shi ma. To yanzu kun ga wannan dukansu kaya ne na Black Friday. Wannan saboda Black Friday ɗin da suke yi shi yasa kaya suka yi wa'annan sauƙin. To yanzu misali sai a ce ina so na sai abu ɗaya a cikin wa'annan. Misali kaman ga wannan ɗin nan, kun ga wannan mouse ne, sun ce sun ba da 53%. To sai misali na ga ina so na siya, zan taɓa shi haka. Idan na taɓa, kamar dai yadda kuka san ana siyan abu AliExpress normal haka yake. To sai na ƙara zuwa misali, kun ga ga mouse ɗin a nan, ga kuɗin shi a nan wajen, sun ce 4,300 da wannan. To shine kuɗin shi misali. Ga kuma wannan, kun gani dai misali ga su nan. To sai na gwada taɓa, ƙara taɓa mouse ɗin haka. Kun ga inda na taɓa, kun gani asali kuɗin shi ga shi nan a nan 9,000 ne da 175. To amma saboda tasirin Black Friday ɗin da suke yi, ko na ce bonus ɗin da suke yi, shine suka yi wannan sauƙi. To idan ka siya, za ka zaɓi kalan wanda kake so. Ga su nan kala kala ne, ga wannan kalan, ga wannan, ga wannan, ga su kun gan su a nan. Wayannan kalolin ga su nan, na yi arrow nan, na zana wannan abun a kai, su ne kalolin da suke nan. To ga kuma coupons a nan wajen wanda za ka iya ka yi domin ka samu. To wannan dai su ne shine Black Friday a taƙaice da sauƙin da suke yi. Misali bayan wannan za ka iya duba wasu ƙasa, ga su nan. Wayannan duk kaya ne wanda ba ma iya wannan ba. Za ka iya ka samu masu sauƙi, ka samu abin da ya maka a cikin wayannan domin ka samu wannan sauƙin da suke yi, saboda ka siya shi da farashi mai sauƙi. To duka duka a nan wajen zan tsaya da wannan bidiyo. Idan baka manta ba, kana kallon wannan daga Umar Top TV, sannan a magana akan Jumia.
Ka yi mana subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa domin ka ringa samun wasu sababbin shirye-shirye, kuma ka yi sharing wa 'yan uwanka da abokan arziki domin su samu wannan bidiyo. Sannan kuma bayan haka muna so ka yi mana like domin ƙarara mana gwiwa akan abubuwan da muke yi, domin mu samu ƙwarin gwiwan ci gaba da kawo wasu. Na gode, sai mun sake haɗuwa da ku a wasu bidiyo na gaba.